Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa.
Kai Ummi, ni fa ina kokwanto wai cewa wai yan fashe sun ƙwace tirelar shinkafa.
Kana kokonto har kake waswasi a cikin zuciyarka, baccin ka san wadda take leading ɗin shinkafa PA ɗin Hajiya ce. Kama daina kokonto wallahi.
Gaskiya ne, ni dai na ji amma fa ban fa yadda ba fa.
A'a, ka bar kokonto saboda tana da muka.
Izar suna
Kaga ya halaka nan.
A barkanki da zuwa.
Tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa.
A Allah ya taimake ki PA. Allah ya taimake ki, Allah ya kare ki.
PA, you are welcome.
Barka da zuwa.
Allah ya rufa maka asiri da daji.
Billahi lazi da na yi ta aiki na.
Daddage kana ta wani
Ke dai barkin ji, ni bakin na ne bai da linzami wani zubin. Allah ya rufin asiri.
PA ba ki iya ba.
Ranki ya daɗe, zan iya.
Tunda sakatariya ta kasa ƙarasa wannan aikin, to babu wanda zai iya ƙarasa wannan aikin.
Ranki ya daɗe, ni fa ba sakatariya ba ce, PA ce kuma PA ki.
Za ki iya zama.
Assalamu alaikum. Ah, na gajiya. An mun lafiya? Ya aiki? Ya gida, iyali? Wallahi lafiya alhamdulillah. To, wallahi an shigo, to an yi suna fa. Eh, an yi suna yau. To
Gaskiya ne wallahi. A mu ne mu aka samu kenan.
Amma to na gode, bari shiga karasa daga ciki. Ah, kai.
Mallam.
Na gajiya.
An ƙarni.
Ya gida? Wallahi kuwa. To an raɗa suna yau fa.
Ta sauka?
Wallahi ta sauka, har raɗa suna.
Alhamdulillah.
To shikenan.
Ya aka samu?
An samu ɗa namiji. Don haka ma shi yasa an ce bari in to muku da yar abun suna.
Wai har da mu kenan.
Wallahi to har ku to za shikenan, amma mu nagode, bari shiga daga ciki.
To shikenan. Allah saka da
To shikenan, nagode. A'a. Business, business. Business, business. To ya gida?
Lafiya ƙalau. Yau ne ranar sunan ko?
Ya kwana biyu? Wallahi an raɗa suna.
To ni me aka samu?
An samu ɗa namiji.
Kai, Allah ya raya.
Gaskiya Karima, ba zan taɓa manta da abin da yake mun ba. Kawai dai ba dai abin da zan ce, kawai sai dai ce Ubangiji Allah sai alkhairi. Ubangiji Allah ya barta.
Wallahi kar ka damu. Ai accountant ya kawo mana hasken da za mu gane cewa mu ƴan uwan juna ne. Saboda haka kar ka damu, Allah ya raya.
Amma to shikenan, nagode. Don haka shi yasa ma na ce ma bari ga alewar suna, bari na ɗan to miki da ita.
To na gode sosai. Na gode sosai, Allah ya raya.
Bari na leƙa daga cikin je. To shikenan, sai an jima. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Dan ke dai, barka dai.
Sannu dai.
Dan ke dai, daman an yi suna ne, shine suke cewa to bari dan kawo maki alewar suna.
Ajiya nan.
To PA, ke ma ga taki ne.
Allah ya raya.
Amin, amin.
Wai Lawan, ba taɓa maka haihuwa ba ne na ga duk ka buka wani ruɗe?
Ranke da wannan ita ce ta farko ai.
To yaya sunan ɗan?
Eh, an samu Umar.
Ka ce Umar?
Umar kuwa, haka magana take.
Sunan wani ɗan uwanka ne ko kuma sunan wani naka ne kasa?
Eh to ranke da daman dan ya biyo halin akawunta ne, shi yasa ka sa wannan suna.
Maimakon ka sa sunan wani naka, shine za ka sa sunan maƙiyinmu?
To aikin bari ta min bayani da kanta kafin kiki mun.
Kai, fita waje. Kada na ƙara ganin fuskar ka a nan.
Na ce
Fita waje! Sha sha sha.
Lallai wallahi da sake hajiya. Babu wanda ya taɓa tunanin ya sa wa 'yarsa sunanki, amma wai kin ji suna accountant. Haba.
Idan kika fiye jin ganga ta fiye zaƙi, to fashewa za ta yi don ubanta.
Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkai.
To me yasa ka gaya musu suna na ka saka?
To Allah bai gaskiya na faɗa. Domin ka yi min taimakon da ko a ina ne dole in yabe ka.
Haka ne. Abin da nake so da kai shine ka adana yabanka a kaina in dai a gaban su ne. Saboda kai ka san tana tsananin ƙiyayya a gare ni. Kuma wannan ƙiyayyar za ta iya shafar ka.
Ba matsala Allah bai, na ɗauki shawararka.
To yayi.
Sannan kuma ga
Okay. Okay, to Allah sarki. To ba matsala. Ka gaida takwarana.
To shikenan, ba damuwa. Da guda huta lafiya.
Wa ya dace, wa ya samu. Izzar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da
Chief Accountant, barkanka.
Da alama baki san halina ba ko? Shi za ki so ki shige min hanci.
Na sani kai mutumin kirki ne. Ni kuma dai sama-sama. Hakan yasa nake so na shige maka. Saboda ka san an ce idan kana da abota da mai sai da turare ko ba kuma ai ka yi kanshi.
Kin ga, bana so ki bata min lokaci. Bana son ƙara mu'amala da ki. Na gaya miki.
Ko ni ce a matsayinka abin da zan yi kenan. Amma ina so in ka sani a gabanka akwai rijiya, yayin da kai kuma makaho ne. Ni kaɗai ce fitilar da za ta iya haska maka don da yake cikinta. Sauran duk ƙyalƙyal banza ne. Don haka duk ranar da ka ji ka a cikin wannan ramin, kai maza ka lalubo hannuna, dan ni kaɗai ce wacce za ta fitar da kai.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Walaikum salam. Ranki daɗe, barka zuwa. Na zo tun ɗazu.
Za ka iya zama.
Ok.
Ki je zan neme ki. Wannan kuɗin muke buƙata yanzu yanzu. Ka sa hannu da gaggawa a fitar da su.
Bara mu gani idan muna da su a ƙasa. Idan ba mu sai mu hanzarta mu tafi banki.
Ina ka'idar ajiyar kuɗin da muke sama da miliyan 20 a store suke?
Tana nan.
To menene na cewar sai an je wani bank? Ko kun yi wani abu da kuɗin ne? Tunda dai yau kwana 3 na shigar da miliyan 20.
Na manta akawunta ma ya bani a rubuce.
Bari sai mu yi amfani da su.
Ok. Maza maza a je.
Yawa, ranka ya daɗe. MD ne ce in kawo maka wannan, cikin buƙatar gaggawa za a fita da wannan kuɗin yanzu.
Ok. Miliyan 15 ne?
Eh.
To ba matsala, ai muna da kuɗi a store. Waye shiga cikin wannan store ɗin?
Ranka ya daɗe, tare muka taho tare da kai. Da zan yi san wanda ya shiga wannan store ɗin.
Ok. To jiki, jiki, yawa. Jiki shikenan. Wai me ke shirin faruwa ne haka? Hello, ranka ya daɗe.
Umar, kai muke jira, amfani za a yi da kuɗin nan yanzu fa.
Ranka ya daɗe, wani abu ne ya bani mamaki. Na zo yanzu zan fitar da kuɗin, na ga an taɓa su.
Ban gane ba.
Eh, akwai kuɗin da aka ɗauka a ciki. An taɓa wannan kuɗin. Iyaka miliyan 10 ne kawai na gani yanzu.
Garin yaya hakan ta faru? Ka tuna ko dai kai wani abu da su ne?
Wallahi yallaɓai, ni babu abin da ne da su. Kuma domin da kaina na bar naira miliyan 20 a nan wurin. Yanzu kuma na zo na ga babu miliyan 10 a ciki.
What?
Wannan ai zancen banza ne, zancen wofi. Shin mukullin sto yana hannun wa?
Yana hannuna.
To waye zai ɗauka ya je ya buɗe ya ɗauki miliyan 10? Wannan ai abu ne wanda ƙwaƙwalwa ba za ta ɗauka ba.
Umar, ka gaya mana gaskiya. Ta yaya hakan ta faru?
Wallahi ban sani ba.
Kana cewa baka sani ba, wannan fa ba amsa ba ce. Ni ina so in sani ta yaya aka yi makullin store ɗin kuɗi ya dawo hannunka ma.
Gudun matsala ne yasa haka.
Ƙarya kake. Akwai abin da ka shirya. Don haka tun kafin kowa ya san abin da yake faruwa, a fito min da kuɗina.
Hajiya.
Malam, ka rufe min baki. Wallahi idan ba haka ba, zan ɗauki dukkan matakin da na ga ya dace. MD, ka je ka sashi ya fito min da kuɗina.
Umar, mu je waje.
Je.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilas rai ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Umar, ka yi tunani, don ni na san ba za ka ɗauki wannan kuɗin ba.
Ranka ya daɗe, na kasa fuskanta abin da yake faruwa. Kuma gaskiya ina zargin makullan store ɗin nan ba ni kaɗai nake da su a hannuna ba.
Akwai wanda kake zargi ne?
Eh, gaskiya ina zargin Usman yana da masaniya a ɓatan wannan kuɗin.
Ok, kana da hujjar cewa shi Usman yana da makullin a hannunsa?
Ba ni da wata cikakkiyar hujja, amma dole yana da alaƙa da ɓatan wannan kuɗin.
Me yasa ka ce haka?
Ranka ya daɗe, tun da farko ya nuna yana buƙatar mu raba naira miliyan 6 wanda suka ragu a cikin kuɗin da ta turo. Ni kuma ban bashi fuska ba, ban yarda da hakan ba.
Ok, saboda interest ɗin shi yasa kake zargin sa?
Duk abubuwan da Umar ya faɗa gaba ɗayansu ba haka ba ne, ƙazafi ya mun. Domin ku abu ɗaya za a yi la'akari da shi. Yau shekarun mukullin nan 3 a wurina, ba a taɓa samun ƙwandala da ta yi ciwon kai ba, domin ku an ajiye miliyoyin kuɗi a cikin sto ɗin nan, ba a taɓa samuna da almundahana ba sai yanzu.
Baka ce mu ni da kai mu raba miliyan 6 a cikin kuɗin da ta bayar ba wanda suka hau?
Ni? Ni ban faɗa maka ba. Ai ni na tsaya iya matsayin da Allah ya ajiye ni, domin ko ni ba na cin haram. Ni da ka ganni nan, shi yasa ka ga hankali na a kwance. Baka ganni ba? Kalla inda na yi dumurmur da ni.
Kun ga ya isa haka. Ranki ya daɗe, zan bincika abin nan a hankali. Kuma zan yi ƙoƙari in gano inda kuɗaɗen nan suka shiga.
Ni kuma gashi sauri nake. Yanzu wanne za a bi? Naka umarnin ko kuma nawa? Malam, kai ne ka sace min kuɗina. Da Allah malam, yi min shiru.
Suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.